Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata, musamman a filin wasa na Old Trafford, Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda duka sun yi adabo da gasar cin kofin Europa. Shin wai menene matsalar ne a filin wasa na Old Trafford? Wannan duba na tsanaki yana ɗauke da cikakken sharhi. Kazalika za mu dubi nasarar da Chelsea ta samu tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Haka zalika za mu dubi jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gaba. Yayin da a Barcelona abubuwa na faruwa, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kan wannan ma jazaman abubuwa suna faruwa ko shakka babu. Na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da suka kamun hare-hare daga sassa daban-daban, wanda bayanin da muka yi a faifan bidiyo da muka saka ajiya na cewar na yi magana dangane da Barcelona kuma ban kawo bayanin da na ce zan ka dangane da su ba, talle ya shiga gaba na. To abubuwan ne sai a hankali, ka san mu ga bayan Barcelona mutanen mu za a yi maganan ku yau, washe gari in ba a yi maganan ƙungiyar ku sai ku ce dama ba a ma ka bayanin gaba ɗaya. Duk abu kuke na sani a kowa ma haka yake, in yan Manchester United ne, in yan Real Madrid, kowa haka yake faɗa. Eh, daga zaran an saka faifan bidiyo ɗaya ba magana kan ƙungiyar ka ba, za ka ce ai dama fa aka bayani. Haka kuke, amma na fahimci bayanin, kowa na so ya ji bayani dangane da ƙungiyar sa ne, shi yasa yake kunna wannan faifan bidiyo a koda yaushe yake kallo. Kuma ina yin iya ƙoƙari na a kullum, kuma zan ci gaba da yin da haka wajen ganin cewar na ba ku abin da kuke buƙata, kuma na ba ku dalilin da zai sa ku ci gaba da bibiyan wannan shafi na Kurra TV a ko'ina kuke a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100% kuma magoya bayan Barcelona, da fatan za ku min afuwa. Duk da cewar an fafata wasanni a gasar cin kofin Carabao, abubuwa na faruwa a Old Trafford, za ma mu sa kafa mu shure su gaba ɗaya. Za mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne a yau makaran katakam. Dan Baba ya fida daga Difa ya miƙo rigan João Felix. Za mu gabatar da ita a daidai wannan lokaci kafin ma mu shiga cikin wannan tattaunawa gabaki ɗaya. Ga rigan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar ɗaya, wannan rigan faran tafi min kyau gaskiya. Kaga riga ga contracting João Felix a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ta Barcelona. Ga dai riga daga hannun Babe Fida, muna godiya da gudumar ka a wannan shafi a daidai wannan gabar. Akwai Nasir Aliyu Zigaye shi ma da ya lalibe ni a daidai lokacin da nake shirya bayanai na dangane da wannan tattaunawa. Ya lalibe ni a wayar ta hannu, muka tattauna da shi dangane da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. To mutanen Barcelona, da fatan na dan zuba ruwan sanyi a cikin zukatanku, kuma za mu shiga cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar dai, kamar yadda muka faɗa a kwanakin baya bayan nan, yana fatan tawagar 'yan wasansa duka za su kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a tsakiyar mako a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Dan wasa Frenkie de Jong shine a daidai wannan lokaci aka bayyana cewar mintuna 20 zuwa 30 dan wasan zai iya murza a wannan karawa, saboda raunin nasa bai gama karkare murmure wanda ake so ya kai har ya buga mintuna 90 a wannan karawa da ƙungiyar ta Barcelona za ta yi da Real Sociedad ba a daidai wannan lokaci. Rahotanni sun ce dan wasa Frenkie de Jong ana sa ran dai ko duku ya duk rintsi zai taka wannan wasa da ƙungiyar ta Barcelona za ta fafata, kuma ya samu wannan mintuna 20 ko minti 30 kamar da bayanai suka nuna dangane da dawowansa cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kai jama'a, wai ni kai na Adamu mai bibin ne, kwana biyu ban yi magana da shi ba, ko dan an doke su El Clasico ne ban sani ba. Adamu mai wibin, ina ciki yanka wayansa ma kamar na kira kwanakin baya bayan nan bai shiga ba bayan El Clasico nan. Adamu mai wibin, gaskiya ko ina kake ka fito, ina neman ka, ina cikin ka, ka fito, ka fito, ka fito, ka fito, ka fito. Dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dai, kamar da ka sani, ko da waɗannan rahotanni ba su fito ba, tabbas ɗan wasa Pedri yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu matuƙar muhimmanci a cikin tawagar ƙungiyar. Kuma kamar yadda wasu bayanai suka fito, Pedri yana ɗaya daga cikin jigajigai wanda Xavi Hernandez suke kallo a cikin ƙungiyar, kuma yana ganin dawowarsa tabbas zai tasiri wajen ɗabbaga ƙungiyar ta Barcelona zuwa ga matakin da yake buƙata a daidai wannan lokaci da wasanni ke ci gaba da ɗaukan ɗumi. Bayan rashin nasara a wasan hamayya na El Clasico, Barcelona dai an bayyana cewa tana matakin da ya dace domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Pedri shi ma ana fatan cewar da yiwuwar zai kasance a shirye domin tunkaran wannan wasa da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, kamar da bayanan suka nuna a daidai wannan gabar. Kazalika shi ma dan wasa Inigo Martinez, dan wasan baya na ƙungiyar ta Barcelona, ana tunanin cewar shine zai maye gurbin dan wasa Andreas Christensen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a cikin togarsa da suke fafata wasa. Christensen dai ana ganin shine zai ba da wuri kuma dan wasa Inigo Martinez ya cike gurbinsa a cikin togar, musamman saboda irin rawar da dan wasan ya taka a wasannin baya bayan nan, har a wasan hamayya na El Clasico. Inigo Martinez na ya ƙoƙari gaskiya, ya yi ƙoƙari sosai sosai. Kafin nan ma tun raunin da Julius Kounde samu Bayan hutun wasannin ƙasashe ya taka rawa ta musamman a cikin jerin wasanni da ƙungiyar ta fafata, ko shakka babu. Kai har ƙwallo ya buga ta bugi Turki a karawan Madrid da Barcelona, wanda aka saro wata ƙwallo ta sata daka cikin jerin wato damammaki da Barcelona ta samu waɗanda ta asarar su. Dan wasan gaskiya yana ƙoƙari a cikin wannan tawaga, kuma ba zan ji mamaki ba idan har ya samu gurbi a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasa Inigo Martinez, wanda ake sa ran shi ma Julius Kounde zai dawo, yayin da suke ci gaba da yunkuri na ganin cewa an inganta abubuwa tare da saka su su yi tasiri a cikin tawagar ƙungiyar a yunkurin da take ci gaba da kare kambunta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci dangane da dan wasa Inigo Martinez da ƙungiyar ta Barcelona. Matsallake dan wasa Inigo Martinez kuma dubu bayanai da suke fitowa daga shafukan ƙungiyar ta Barcelona har yanzu, rahotanni sun bayyana cewa dan wasa Julian Alvarez dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta masa kuɗi, inda aka bayyana cewa farashin da ta sanya a kansa euro miliyan 80 ne ga duk ƙungiyar da take buƙata. An bayyana cewar Real Madrid tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich duka suna kallon wannan dan wasa, amma Barcelona ta fi saka ido sosai akan wannan dan wasa Julian Alvarez a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da wannan dan wasa Julian Alvarez. An bayyana cewar dai ƙungiyar ta Barcelona tana tunanin cewar wannan dan wasa shine zai mai mata gurbin dan wasa Robert Lewandowski a cikin togarta da zarar Lewandowski ya adabu da ƙungiyar, watakila zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. To tsaya, in Barcelona da su Julian Alvarez ɗin nan, ya za ta yi da Vitor Roque da ta cifano daga Athletic Paranaense? Shi ma fa lamba ta rage buga. Za ta haɗa su duka kenan zabga a tare, za ta irin yadda Manchester City take da Erling Braut Haaland, ko yaya ne abin zai kasance? To za dai mu jira mu gani. Ga Joao Felix, ga Ferran Torres, ko da ke Lewandowski zai tafi. To kaga Lewandowski tafi, wannan mai gurbin sa ya zama da cewa Vitor Roque ya shigo a matsayin mai jiran kota kwana kenan. To ka san wani lokaci ana siyo dan wasa a matsayin mai jiran kota kwana, amma in yazo yana taka rawa wuce tsammanin shi karan kansa mai horoswa, zaka ga koyaushe kawai ana ta saka shi a wannan wasa ne, dole ya buga, ba bayan da aka iya. Kamar shi ma Alvarez din, abin da Pep Guardiola ya ce fano shi kenan a City a matsayin dan wasa mai jiran kota kwana, ya jira Erling Braut Haaland, amma rawar da yake takawa ta fi ƙarfin ajiye shi abinci a daidai wannan gabar. Har yanzu a Barcelona, dan wasa Joshua Kimmich an bayyana cewar dai a daidai wannan lokaci babu alaman zai sabunta kontraginsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Kuma bayanan sun nuna cewar dan wasa Joshua Kimmich dan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take kallon sa, kuma shi ma yake duba yiwuwar sauya sheka zuwa ƙungiyar da zaran kontraginsa daga Bayern Munich ya ƙare. Dan wasan dai rahotannin sun nuna cewar da yiwuwar fa idan kontragin nasa ya kare, zai duba yiwuwar sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duk da cewar Real Madrid tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool duka suna kallon wannan dan wasa, kuma su ma suna da sha'awar cefano dan wasa Joshua Kimmich a cikin togar su. A idan dai da irin su Romeo ne, ba inda za ku je, gwanda dama ku sallami irin su Romeo nan ku siyo su Kimmich din yafi muku. Dan wannan Romeo dan ƙwallon su Southampton ne da Girona, ku sallame shi kawai tafi. Ku zo ku kawo dan ƙwallon babban ƙungiya irin Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. To mu tsallake waɗannan bayanai dangane da Barcelona, mu dubi wasanni da suka gudana a gasar cin kofin Europa. A gasar cin kofin Carabao kai afuwa a ƙasar Ingila. Amma kafin sannan bara mu ɗauki talla mana. Shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine, kamar da ka sani a kwanakin baya bayan da muke ka bayani, ya ka maka sauƙi dangane da ƙalubale da kake fuskanta dangane da jerin cututtuka da zan lissafo a daidai wannan lokaci, musamman cutan da ya shafi mata da miji, wato mu'amalan su kenan a daidai wannan lokaci. Maganin Mi'anu ya ka maka sauƙi dangane da ƙalubale da kake fuskanta na wato matarka idan tana fuskantar wani ƙalubale na mahaifa ko matsalan haihuwa ko ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma tana fuskantar ƙalubale wajen wato yin al'ada tare da matsalan ido. Akwai kuma bayani da ya shafi al'amarin tari, sai kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan magani na Mi'anu ya kama ka sauƙi, kuma zai tallafa maka wajen ganin ka shawo kan waɗannan cututtuka da na lissafo gabaki ɗaya. Kazalika akwai mutane da suka amfani da wannan magani a sassa daban-daban a faɗin duniya, wanda sun ba da tabbacin cewar wannan magani yana da matuƙar tasiri kuma yana tallafawa wajen shawo kan jerin waɗannan cututtuka da na lissafo. Wannan magani na Mi'anu na mata da miji, ƙwarai da gaske mutane daga sassa daban-daban a kwanakin baya bayan nan sun lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, sun karɓi wannan magani, kuma sun lalube ni sun jaddada min nagartan wannan magani tare da jin daɗinsa da suka yi wajen ganin cewar ya ba su abin da suke buƙata, duk da cewar a kwanakin baya bayan nan suka yi amfani da shi farko farko ne, amma ya kawo musu Sauye da suka kwana biyu ba samu ba a cewar bayanan da suka fito daga bakin waɗannan mutane. Kai ba ma wannan magani kaɗai ba, akwai magani na Red Lion wanda shi kuma ƙarfin maza ne yake tallafawa. Idan har kana fuskantar wani ƙalubale wajen mu'amala da iyali, wannan magani na Red Lion zai matuƙar tallafa maka wajen ganin shawar ka shawo kan waɗannan ƙalubale, ka yi abin da ya dace. Shine bayanin. Idan har ka lalube su akan lambar waya ta wato 08025307274, lambar su ta WhatsApp, yayin da akwai lambar da zaka iya lalubar su a wayar su ta hannu ko 070 kamar yadda kake gani 3373112, su ne jerin lambobi. Ɗaya a WhatsApp, ɗaya kuma wayar hannu za ka lalubar su akai domin ganin cewar kun tattauna da wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, ka kuma samu abin da kake buƙata dangane da irin waɗannan jerin cututtuka da na lissafo, wanda ko shakka babu za su yi matuƙar tallafa maka domin ganin cewar ka shawo kan waɗannan matsaloli gabaki ɗaya insha Allah. To mu dubi jerin wasanni da aka fafata a gasar cin kofin Carabao. Manchester United dai a iya cewar ta ci gaba ne kawai daga inda ta tsaya a dukan da ta sha hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dan City ta doke ta 3-0 ne, Newcastle United ta doke ta 3-0. Newcastle kawai fansa ta zo ta ɗauka dangane da abin da ya faru a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao a kakar ta gabata. Dan idan baka manta ba, a gasar ta cin kofin Carabao, United ta doke Newcastle United da ci ɗaya ta mai ban haushi, ta kuma lashe wannan kofi. Gashi halin yanzu Newcastle ta je har filin wasa na Old Trafford a gaban iyaye da kakanni ta doki Manchester United dukan sakwaran Lagos, ta kuma yi mata wankan jego ga baki ɗaya. Ta mata caskan shinkafa, ta ɗaure ta, ta kuma kore ta a wannan gasa na cin kofin Carabao a daidai wannan lokaci. 3-0 ba wasa ba ne. 3-0 ba wasa ba ne ko kaɗan. Bayani guda ɗaya shine idan ka kalli tawagan 'yan wasan baya na Manchester United, ni kan wai mai Maguire yake da shi da Lindelof ne aka sha waɗannan ƙwallaye duka, musamman ƙwallon da Joe Willock ya sha. Kawai sai ku ta watsewa, Sofyan Amrabat duk suka yi ta guduwa kawai, Willock yana ta tura ƙwallo ya buga ya sha. Diogo Dalot kuma wataƙila wa ya san ma me yake tunani oho. A gabansa Almiron ɗin ne karɓi ƙwallo ya buga sha. Dalot kuma duk ya sake ba da kyautan ƙwallo wa ƙungiyar ta Newcastle United ta zura ƙwallo na biyu a wannan wasa. To wai me Diogo Dalot yake tunani? Me Erik ten Hag yake tunani a daidai wannan lokaci? Shin ta ina zai shawo kan matsala? Bayan hutun rabin lokaci sauye-sauye da Erik ten Hag kafin wannan fara wannan wasa da na ga togar na ci to ai gasar cin kofin Carabao ne, na fahimci abin da ten Hag yake so. Dole sai ya hutar da wasu daga cikin 'yan wasansa kafin kuma ya samu 'yan wasa waɗanda za su ci gaba da tallafa ƙungiyar a manyan wasanni da ke tafi. Amma bayan hutun rabin lokaci babu yadda ten Hag iya. Haka nan ya kwaso manyan 'yan wasan Marcus Rashford, Bruno Fernandes, Mason Mount ɗin duka ya zuba su a cikin fili, Sofyan Amrabat, duk da cewar Casemiro ya dawo amma shi ma bai ba da abin da ake buƙata ba. Duka ya zuba manyan 'yan wasan nasa. Bruno Fernandes ya samu daman da tafi kowace dama kyau wa ƙungiyar ta Manchester United a wannan wasa, wanda ni ana ganin ma Fernandes ya nuna rashin sha'awarsa ne na buga wannan wasa ma karar a fili a wannan wasa. Marcus Rashford kuma dama babu abin da yake yi maganan gaskiya, baya komai a cikin tawagar Manchester United, kawai dai yana buga ƙwallon ne. Amma ba wani abu da yake dama ƙwallo ke zira, to babu ƙwallon yanzu. Ƙwallo ɗaya kacal a wannan kakan ya zira ga baki ɗaya wasannin da ya fafata kusan 10, ɗan wasan da ya zira ƙwallaye 30 a kakar ta gabata. Rasmus Højlund shi ma ya shigo babu wani abu. Anthony Martial ɗin ma da nake ta hayaniya a bashi dama babu wani abu da yi. Manchester United fa abubuwan ba a cewa komai. Andre Onana ba shi da laifi na ƙwallo ɗaya da aka zira masa a raga. Amma ba za su gane sun yi rashi ba sai ɗan wasan ya tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda ya ma tabbata cewar Andre Onana ya kulle yarjejeniya tare da ƙasar kamar na cewar zai buga mata wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Idan har ƙungiyar ta dogon tafiya wannan gasa, Onana na iya rasa wasanni 7 a cikin togar Manchester United a daidai wannan gabar kamar da bayanai suka nuna. Aiki ya rage ga Erik ten Hag, wanda tun da ya ce fano Altay Bayindir daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce har yanzu bai ma ba mai tsaron ragan dama ya murza wasa ko guda ɗaya ba. To ta ina dan wasan zai samu ƙwarin gwiwan da ake buƙata, ta ina zai samu gogewar da ake buƙata wajen ganin ya mai gurbin Andre Onana idan har ya adabo da Manchester United din kamar yadda ake dakon zai sauya shiga idan gana ƙasar kamar ya murza mata leda a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Akwai matsala fa a filin wasa na Old Trafford, matsaloli kaca-kaca, matsaloli bila adadin. Manya ya ɗauki wani hoto ya saka a status ɗinsa na WhatsApp, wai menene matsala? To mu ina muka san maka matsala? Matsaloli ne sun yi yawa, sun yi yawa. Yanzu ka kalli Anthony nan fi sabilillahi, da irin su Anthony ta ina za ka shawo kan matsalar da kake fuskanta? A saboda Allah ne. Babu, ba zai yi ba.
Ten Hag yana da nasa laifuffukan bila adadin a cikin wannan abin da yake faruwa. 'Yan wasan ma suna da nasu. Wanda bayanai suna ta nuna cewa Ten Hag din shi ma karan kansa a halin yanzu ya haƙura da 'yan wasan United din, yana ganin ba za su iya buga irin salon wasa da yake so su buga ba. 'Yan wasa suna ganin ai shi ma da nasa laifin da yake ta yin amfani da wani salon da ba su fahimta ba, shi yasa ba sa taka rawar gani. Wasu sun ce faɗa da yake da 'yan wasa, wasu sun ce kaza. To duk bayanan da ya gasa na rututu rututu kana gani bayanai ta ko ina da ko ina, wanda da alama bayanan da suke fitowa daga ɗakin canja kaya na Manchester United sun fara sake dawowa a daidai wannan gabar dangane da irin ƙalubale da ƙungiyar ta Manchester United take fuskanta. Idan ka dubi lissafin yadda yake, akwai bayanan da suka fito kafin tunkaran wannan wasa da Manchester United ta yi na cewar Erik ten Hag yana duba yiwuwar sauya kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United. Za a karɓi kambun kaftin daga hannun Bruno Fernandes a danka shi wa Rafael Varane, kamar yadda bayanai suka nuna na cewar abin da Ten Hag ke duba yiwuwar kenan a daidai wannan lokaci. To sai gashi Rafael Varane ɗin kafin ma wannan wasa ya yi rashin lafiya, wanda wannan rashin lafiya yana shi buga wannan wasa. To yanzu tsaya, idan ya karɓi kambun kaftin daga hannun Bruno Fernandes, wanda a farkon wannan kakar ya bashi, ya ba wa ɗan wasa Rafael Varane, ya nuna cewar fa ya amince da matsin lambar da ake sanya a kansa a shafukan sada zumunta da kuma jaridu, wanda wannan matsin lamba shine abin da ake so mutum ya tsaya a kai duk wuya duk rintsi, kada ka bari wannan matsin lamba ya wuce ka ya kuma wuce tunaninka. Amma Ten Hag bisa ga dukkan alamu yana ƙoƙarin tafka wannan kuskure. Idan har yi wannan kuskure na karɓan wannan kambun kaftin daga hannun Bruno ba Rafael Varane, wanda Rafael Varane ba lafiya ne da shi ba, iya buga maka wasanni 38 a gasar ajin Premier. Bruno nan fa shine rufin asirinka, bar masa kambunsa. To in ka karɓa yanzu, Rafael Varane ba iya buga wasa, Rashford zaka ba wanda baya komai, ko Mason Mount zaka ɗauka ka ba, ko Casemiro wanda shi ma ba wani ƙoƙari yake ba a wannan kakar. Ana son kaftin ya zama dan wasan da duk ya duk yana taka rawa ne ba. To amma waye ne zaka ba wa kambu a cikin togar Manchester United a halin yanzu? Ka duba lissafin yadda yake fa, fi sabilillah United suna cikin matsala wuce tunaninka. Akwai matsaloli a Manchester United wanda na fara hango kawai a ƙarshe za a kori Ten Hag ne a kawo wani, sai su ɗan yi kyau na wani ɗan lokaci, nan da shekara ɗaya biyu a sake koran wancan shi ma a kawo wani, haka za su ci gaba don abin da suke kenan. Kaga tun daga David Moyes da ya zo shi ma aka kore shi, aka kawo Louis van Gaal aka kore shi ma bayan shekara 2, aka kawo Jose Mourinho bayan shekara 2 ya tafi, ga Ole Gunnar Solskjaer da ya zo shi ne shekara 3 aka sallame shi, Ralf Rangnick ya aiki na watanni shi ma daga bisani aka sallame shi, ga yanzu Erik ten Hag ya zo yana nasa shi ma, wanda bisa ga dukkan alamu idan har abubuwa suka ci gaba da tafiya haka, wanda iyalin Glazer suka ga ba za su kwashi wannan kuɗin da suka saba kwasa ba a ƙarshen kakan wasa, to za su tattara masa kayansa, su ɗauki jakarsa su danka masa, su ce Erik ten Hag je ka Netherlands, Ajax dama suna gwagwarmaya, je ka ceto su. Ƙarshe abin da za a yi kenan, wanda kuma ba shi ba ne mafita ko kaɗan, magana ta gaskiya kenan. Ku bar Ten Hag ɗin nan, ku gama gwagwarmayar da za ku yi da shi duka, yana nan zai zo ya warware, zai miƙe, zai kuma shawo kan matsaloli cikin ƙungiyar, idan wai har fa kuna jin bayani kenan. Idan ba kwa ji kuma shikenan, ku je ku bashi abin da kuke so, yi abin da yake so shi ma. Ku sallame shi ku kawo wanda kuka dama. Kazalika har yanzu a gasar cin kofin Carabao, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ma ta adabo da wannan gasa na cin kofin Carabao bayan West Ham United ta casa ta da 3-1 a filin wasanta. Muhammad Kudus tare da Jarrod Bowen da kuma ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa wato Benjamin White ya zira a ragar ƙungiyar ta Arsenal ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal ta sha kashi da ci 3-1 wannan kara da suka yi. Arsenal dai ni ana ganin dama Mikel Arteta ba wani sha'awan fafata wannan gasa yake ba, ba wani so yake Arsenal ta wani dogon tafiya a cikin wannan gasa ba, kawai dai ya buga ne saboda ya kamata a ce sun buga shi kenan an cire su an wuce wajen. Dan aka kada ta gabata tun a zagayen farko ma ka duke su Brighton da sallame su, wanda ma sun dan tsallake zagaye na farkon sun shiga zagaye na biyu. Wanda na tausaya kawai Ramsdale ne, wanda ya kamata a ce ya amfani da wannan dama da ya samu na ganin cewa akalla ya dan taka tasa rawar dan ya dan ba da matsaloli wa shi mai horaswa Mikel Arteta a cikin jerin 'yan wasan zazzaɓi ba ƙarshen mako domin tunkaran wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma gaskiya abin bai mun daɗi ba da na ga yadda aka zira ƙwallo a ragan wato mai tsaron raga Aaron Ramsdale na ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Arsenal tana da 'yan wasa masu nagarta, tana da tawaga mai matuƙar nagarta, amma bayani na gaskiya shine wannan wasa da Declan Rice zai koma filin wasa na London wasa ne wanda kawai za su manta da shi su kuma ci gaba da yin fafutukan neman lashe manyan kofuna. Don Arsenal tana buƙatar koda kofi guda ne akalla a wannan kakar don ganin cewar 'yan wasan sun ci gaba da sanya imaninsu tare da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta A daidai wannan gabar idan ka dubi lissafin yadda yake. Kafin wannan wasa ma dai bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal, dan wasan ta Gabriel Jesus yana dakon dawowa filin wato wasanni wa ƙungiyar ta Arsenal a watan Disamba, inda rahotanni suka nuna cewar Fatini dan wasan ya dukufa kuma yana aiki tukuru na ganin cewar ya murmure domin ya dawo murzari da ƙungiyar ta Arsenal a watan Disambar shekara ta 2023 da muke ciki. Kamar yadda ka sani, Arteta ya ke ba da furuci dangane da kwanakin da wannan dan wasa zai shafi na jinya, amma rahotannin da suka fito daga wata majiya musamman daga ƙasar Brazil sun nuna cewa dan wasan yana dakon dawowa fagen daga a watan Disambar shekara ta 2023 da muke ciki, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan gabar. Kazalika Chelsea tare da Mauricio Pochettino su ma sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Blackburn Rovers da ci 2-0. Dan wasa Benoit Badiashile ya dawo fagen daga kuma ya zira ƙwallo a wannan karawa da ƙungiyar ta Chelsea ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Blackburn Rovers din da ci 2-0. Dama mun tsammanin Chelsea za ta doke Blackburn Rovers, in ba ta doke Blackburn ba to waye za ta doke? Amma abin da zai baka mamaki shine ko wannan shine nasara na biyu, in dai ba na manta ba, nasara na biyu da Chelsea ta yi a filin wasa na Stamford Bridge a shekara ta 2023. Ina ga nasarar farkon ma akan Luton Town ne. Yanzu gashi ta samu na biyu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Blackburn Rovers. Kai ka san Chelsea fa sai a hankali su ma. Ita da Manchester United a iya cewar haka da haka suke, ana tafiya tare ne kawai kan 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 haka ake. Kaman amma Manchester United yanzu tana so ta zarce Chelsea. Dan United din irin waɗannan wasannin ma ba ta cin cikin kwanciyar hankali, amma kaga Chelsea da ta kama Blackburn Rovers ɗin nan nika asa kawai ta yi. Sai da aka yi ta ba da haƙuri, da ma ta amfani da damammakin da ta samu da wani labari ake yanzu gaskiya. Raheem Sterling ya taka tasa rawar dan wasa na kenan, akwai 'yan adawa kace-kace mun sani wanda ba sa yin sa, amma kuma Nicholas Jackson ɗin nan gaskiya Pochettino bai shirya amfani da dan wasa irin wannan a cikin togarsa ba, maganan gaskiya kenan. Jackson kawai je nemo ta ƙungiya ya san yadda zai kawai, amma Pochettino gaskiya ba wai yana wani yin sa ba ne, magana ta gaskiya idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko a filin wasa na Liverpool wanda ta dangana ta murza leda da AFC Bournemouth. Liverpool ta doke Bournemouth ne ita kuma da ci 2-1, inda dan wasan ta Darwin Nunez ya shigo daga benci ya zira ƙwallo ƙungiyar ta Liverpool ta doke abokin karawanta a wannan wasa. Darwin Nunez yana ci gaba da jan zarinsa a wannan kakar bayan ƙwallo da Cody Gakpo ya fara zirawa a wannan karawa da ƙungiyar ta Liverpool ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth din da ci 2-1 a filin wasan ta na Vitality. Dole ne Liverpool ta yi yunkuri ita ma na ganin cewa akalla ta kasance a wannan gasa ta kuma yunkurin lashe wani kofi. Kaga yanzu a wannan gasa saura ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne kawai sai Liverpool waɗanda suka rage. An doke City ta fita, Tottenham ta fita ita ma idan ba kuskure nake ba. Ba City ba Tottenham ba Manchester United ba Arsenal, sai waye kuma? Liverpool ne kawai ta rage yanzu, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a cikin jerin kungiyoyi shida na farko. Kaga dama ne ga ɗaya cikin su ya lashe kofi. Pochettino nake so ya ci kofin nan, kar ɗan Liverpool su gini ya shiru. Mu tsallake bayanai dangane da gasar ta cin kofin Carabao kuma dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Bayanan da ke fitowa daga Real Madrid dai sun tabbatar da cewar dan wasa Arda Güler ya kammala cikakken atisaye tare da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a shirin da suke na tunkaran wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano a ƙarshen mako. Dan wasa Arda Güler dai ana tunanin cewar duk ya zai kasance a cikin tawagar Real Madrid da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano, inda dan wasan ake tunanin cewar fa zai murza leda watakila a wannan wasa, ko da ko bai kasance a cikin wannan tawaga da za ta tunkari ƙungiyar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano ba, to tabbas zai zauna a benci domin ci gaba da shirye-shiryen tunkarin wasansa na farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din kenan a daidai wannan gabar. Kazalika ɓangare guda dai bayanan da ke fito har yanzu a Real Madrid din sun tabbatar da cewar ƙungiyar tana yunkurin cefano Goncalo Inacio na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a watan Janairu shekara ta 2024 mai zuwa. Dan wasa Goncalo Inacio dai dan wasa ne wanda ƙungiyar ta Real Madrid take ganin cewar cefano shi zai mata tasiri musamman dangane da raunukan 'yan wasa da take fuskanta musamman a ɓangaren tsaron baya, tunda tun raunin dan wasa Eder Militao, David Alaba yayi nasa shi ma yana shiga cikin togar yana fita, wanda mun ga akwai wasan da Aurelien Tchouameni ne ma cikin gurbin tsaron baya ƙungiyar ta Real Madrid. Shi yasa ake ganin cewar Carlo Ancelotti yana buƙatar Madrid ta ƙaro dan wasan baya guda ɗaya domin ya shigo tallafa ƙungiyar. Kuma Goncalo Inacio da ƙungiyar ƙwallon ta Sporting Lisbon da ƙasar Portugal shine ake tunanin.
Zai cike wannan gurbi a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka nuna. Za mu jira mu ga watan Janairu yadda Real Madrid za ta yi yunkuri na ganin cewa ta ci fannin wannan dan wasa. Kazalika a gefe guda ma dai rahotannin su nuna cewar ƙungiyar ta Real Madrid, 'yan wasan ƙungiyar a ɗakin canja kaya tare da mahukunta a cikin ƙungiyar duka suna da yaƙinin cewa ɗan wasa wato Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich zai sanya hannu wa ƙungiyar ta Real Madrid nan ba da jima ba. Dan wasa wato Alphonso Davies, kamar da ka sani, contragin sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich yana dab da karewa, kuma har yanzu babu wata yarjejeniya da take gudana a tsakani. Shi yasa ake tunanin cewa zuwa ƙarshen kakan wasa bayan din za ta kalli bangarori da daban-daban na ganin cewa ta ci farar da wannan dan wasa. Kuma Real Madrid ita ce ƙungiyar da ake tunanin za ta yi yunkuri na ganin ta ci fano Alphonso Davies, dan wasa wanda ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan din a 'yan kwanakin da suka gabata. Dan wasa Alphonso Davies dai ana tunanin watakila zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana zai dangana ƙungiyar ta Real Madrid da zama mallakinta, kamar yadda wasu rahotanni suka nuna euro miliyan 40 shine kuɗin da ƙungiyar ta bayan take buƙata don cefanar da wannan dan wasa ga duk ƙungiyar da take buƙata. Har yanzu a Real Madrid din, kafin mu karkare wannan tattaunawa, Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, an bayyana cewa har yanzu mafarkinsa guda ɗaya ne, ya ci fano Kylian Mbappe, shikenan. Mafarkinsa kenan kawai guda ɗaya, ci fano Kylian Mbappe zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kamanta da dukkan wasu bayanai da kake gani na cewar Madrid ta yi kaza dangane da duk bayani guda ɗaya shine mafarkin Florentino Perez a halin yanzu kawai Kylian Mbappe ne, kamar yadda bayanai suka nuna. Rahotannin sun tabbatar da cewar hakan ya ta'allaka ne akan hukuncin da PSG da Real Madrid za su zauna akan teburi su yanke. Kuma PSG tana dakon cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana sane da dukkan abin da yake faruwa dangane da Kylian Mbappe, kuma tana dakon bayani dangane da wannan dan wasa. Ana tunanin cewar ƙungiyar ta Real Madrid za ta ƙara matsakaimi daga zaran watan Janairun shekara ta 2024 ya zo don ganin ta ci fano Kylian Mbappe daga zaran an sauya shekara, domin ganin cewar a shekara ta 2024 ƙarshen kakar wasa ta bana Mbappe ya zama mallakinta. Za mu jira zuwa watan Janairun 2024, daga nan kuma sai mu ɗaura niyya, mu ma mu ɗaura kafafunmu duk inda suka taka mu taka. Ga mu ga su, babu inda za su je su bar mu. Kuma ka bi ci gaba da bibiyan wannan shafi, duk abin da ya shafi Kylian Mbappe za mu kama ka. Kada ka manta akwai jero riguna wanda za ka iya laluba na akan lambar waya da kake gani a halin yanzu, wanda kai ma za ka iya mallakan su a ko ina kake a faɗin duniya. Waɗannan jero riguna riguna ne masu nagarta wanda mutane daga sassa daban-daban har sun fara sayan su, kuma a shirye nake na ganin cewar nan da ƙarshen wannan mako da muke ciki kayan daga ƙasar Masar ne, ƙasar Egypt kenan, za a ɗebo su a kawo su Najeriya, wanda nagartan waɗannan kaya daga ka gani ka san cewa suna da nagarta, kuma mutane sun riga sun fara sayan wannan kaya. Ana sa ran zuwa ƙarshen wannan mako za a kammala duk wani abu da yake buƙata. Mutanen da kuɗin su yake hannuna, insha Allah za a saka waɗannan kaya a kawo su, kuma za mu miƙa kowa kayansa a ko ina yake a faɗin duniya insha Allah. Waɗannan kaya da kake gani kaya ne masu matuƙar nagarta tare da tasiri, kuma idan ka lalube ni za mu tattauna dangane da farashin kayan, ga musu idan har kana buƙata. Insha Allah zuwa ƙarshen wannan mako za a sako su a kama ka su a ko ina kake a faɗin duniya. Idan ka dubi lissafin yadda yake a halin yanzu, waɗannan kaya kaya ne masu nagarta kamar yadda kake gani, wanda za su tallafa maka musamman yanzu da ake tunkarar lokacin sanyi dangane da abubuwan da suke faruwa. Dan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya yi furuci dangane da rauni da yake fama da shi. De Bruyne da ya bayyana cewa raunin da yake fama da shi tabbas rauni ne wanda bai taɓa ganin irinsa ba a rayuwarsa. Kevin De Bruyne ya bayyana cewa wannan rauni rauni ne wanda ya shafi yawan wasanni da ya fafata, tunda dan wasan yana ganin cewa a halin yanzu tuni fa ya murza sama da wasanni 700 a tarihinsa na murza leda, ga kuma jerin wasanni da ke tafi a gabansa a halin yanzu. Dan wasan ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci koda mota ne ta irin wannan dogon tafiya, to dole ne sai ta je gareji an duba ta. To shi ma dai na gareji kenan a taƙaice kawai za a ce. Dan wasa Kevin De Bruyne, muna maka fatan murmurewa da wuri ka da fagen daga. Dan De Bruyne dan wasa ne mai nagarta wanda a duk gasan da yake zaka so ka kalle shi kaga irin rawar da ke takawa. Dan wasan rahotanni sun bayyana cewa ba shi da wani shiri na jingine takalmansa tare da barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. A shirye ke dawo ya karɓi gurinsa ya kuma ci gaba da taka rawa, kuma yana tunanin zai kai shekara 35, 36 ko da bakwai yana murzali da a ko ina ke a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.